Wannan labarin da ɗumi-ɗuminsa, domin kuwa sai ka ƙara farashi.
Haba, me kuɗi Delu? Haba.
A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Ɗan Bayero, ina ɗanta ne, ina ta buga wayansa ban same shi ba.
Me zai hana ba za ki ba wa Malam Audi dama ijo ba, tunda shi ma yana cikin jerin maneman auren ki?
Ta yaya za a yi wai tun ɗazu muna zaune tun safe, sannan wanda ta zo a bayan ma karɓi katin ta a saka a sama?
Wannan kuma kuka so take sauri, ai ta san hanyar sauri.
Ai na san gaskiyar dama za ta fito. Saboda Allah yanzu kai baban Badar ko kunya ma baka ji irin yaudara da cin amanar da matan nan ta maka, amma har ta zo a ce wai ka tsaya kana sauraron ta.
Daɗin Kowa Sabon Salo.
Malam Kabiru fito, Alhaji Buba ne. Malam Kabiru. Alhaji Buba ne yake sallama.
A'a. Ikon Allah, Alhaji Buba mai kuɗin daɗin kowa. Kai ne da sassafen na haka?
Dalla malam dakata. Ba wani daɗin da baki da za ka yi mu ko romon baka. Lallai Malam Kabiru ta tabbata kai ba dattijo ba ne, kuma baka san dattaku ba. Baka da alƙawari wallahi.
Alhaji Buba, ni kake gaya ma wannan maganar?
An faɗa maka ɗin. Kana da abin da za ka yi? An faɗa ma na ce.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Bintu. Har kin shirya kin fita?
Eh, na shirya. Kuɗin mota na zo ki bani.
To, yau fa sai dai in baki kuɗin abinci. Dan ba ni da kuɗi sosai. Sai dai ki je babanki ya kai ki.
To, mom, me yasa Ibrahim ba zai kai ni ba?
Ke Bintu, me yasa baki da zuciya ne? Duk irin waɗannan abubuwan da suka faru amma kina sake liƙe masa ko?
Mom, ba haka ba ne.
Rufe min baki. Kan na sake ganin kin nuna rashin zuciya irin wannan abu. In kina nuna irin wannan abun fa ni zan ci miki mutunci ne. Gashi. Ya dai?
Ba komai.
To, je ki Allah ya kiyaye, Allah ba da sa'a.
Amin mama. Sai na dawo.
To, sai kin dawo. Kuma wanka zan zo in yi don kan na makara.
Kai Alhaji Buba, bari in gaya maka, Allah duk faɗin daɗin kowa ɗin nan, babu wanda ya isa ya tako, ya zo har ƙofar gidana ya zo ya ci min zarafi. Kuma wallahi bari in gaya maka ba maruru ne a bakina ba, balantana a zo a ce yaman kamborai a cikin bakin na kasa magana. Idan kai man magana ɗaya baka, alƙur'an sai na lissafa, sai na yi maka guda 15 cir Baƙaƙe wanda za su ce su hana ka bacci, suna maka tukuki a cikin zuciya, wallahi ka kiyaye ni.
Gidanka? Gidanka fa kace. Na ce gidanka fa kace. Lallai dole a saka a kundin tarihin duniya. Kai ne makaho na farko da ka fara fashi da makami na gida. Gidana ka ce gidanka? Ka karɓi kuɗi a hannuna ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ka mai da ni saniyar tatsa. Ka yi alkawari za ka bani gimbiya. Amma da yake kai ba dattijan arziki ba ne. Baka san inda mutunci baka san mutunci ba. Sai labari na ji a gari su gimbiya sun tafi ƙasar waje.
Allahu akbar. To ba ka ji ba? Alhaji Buba, Alƙur'ani ne ma rufata suka yi. Ka ji na gaya ma ko? Alƙur'ani rufata suka yi. Kuma kai, kuma in ma banda abinka ko da kake cewa wai ina zaune, ai zaman gidan naka da nake yi kyauta nake zaune. Ai ana ƙirga ma kuɗi, kas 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 ana biyan ka, ko? Shi za ka zo ka goranta min gidan da ba kyauta nake zaune ba?
Bar wannan maganar. Ban gane cewar wai rufar kai ba.
Ka bari Alhaji. Yaran nan sai da na danke su, na sa su a ɗaki na garkame, na kulle su. Matsalar kada wanda baya gani. Wanda ta yara masu lokacin da suka zo suka sulale. Suka tafi ban san lokacin da suka tafi ba Alhaji. Ka gani? Haba. Alhaji na ji kai shiru.
Malam Kabiru ba dole ne shiru ba? Me kake so in ce?
Alhaji, ka san shi ɗan adam ba ka raba shi da hikima da sanin 'yan dabaru. Tun da yaran da suka nuna su 'ya'yan zamani ne sun bi sun sulale sun tafi ƙasar waje. To yanzu abin da ya kamata Alhaji, tun da kai Allah ya tufa maka asiri. Yawwa, sai ka kawo waɗansu kuɗin, ka gane ko Alhaji? Eh, ni ma sai in je in hau jirgin bisa. Sai in tafi ƙasashen wajen in je in danko 'yan bakwala uba in dawo maka da su in ga wanda ya isa ya hana.
Ka dala da ka ta da Allah. Kakka mai da ni mahaukaci ko su mana. Kai zan tura ƙasar waje? Ina ka je ina ka taɓa zuwa? Me gani ma ya isa ya zo ya ce in bashi kuɗi ya tafi ƙasar waje? Ni in ɗebi kuɗin nawa mana hau jirgin tafi ƙasar waje.
Dan Allah Alhaji Buba. Saurin fushi ba naka ba ne, ye? Idan yau aka ce a'a su gimbiya sun sulale sun suɗaɗe sun gudu. Alhaji Buba baka san inda rana za ta faɗi ba.
Gabas za ta fito ta faɗi yamma kuma sai yau ta kunu. Na ce gabas za ta fito ta faɗi yamma. Kaga Malam Kabiru, ba na son wani soki burutsu. Tunda na ji ka fara ikirarin gidana, gidanka ne ko? To abin da nake so da kai daman kuɗin da yaran nan suka biya su gimbiyar ya ƙare har wata 2 ya ɗora a kai. Saboda haka ba wani kuɗin haya da kuke bi na. Ka tattare naka ya naka. Da komatsanka gaba ɗaya kaf ka bar min gidana.
Alhaji Buba, a da sake dubawa. Tsakanin harshe da haƙori ma fa ana ɓata Alhaji. Ka gani?
Kai makaho, na baka nan da awa 6. Ina son filin gidana. Ka tattare naka ya naka na faɗa maka. Zan turo a garkama gidana kwaɗo. Ba na buƙatar ka a ciki.
Bintu, Bintu, ba ba. Hawa Bintu, me yasa kike wulaƙanta ni ne? Bintu, na daɗe na ta bibiyar ki domin bayyana miki abin da ke cikin zuciyata, amma sai wulaƙanta ni kike.
To na ce bana ra'ayi. Dole ne?
Bintu?
Yasmin.
Lafiya?
Gashi nan wannan Masar ne mana. Da ya zo ya wani takura rayuwata. Na ce ba na yi, shi kuma ya riga ya wani nace. Ya rabu da ni mana. Dole ne?
Kin ga Yasmin, magana ne mata shine take nuna min halin nata. Dan Allah Yasmin ki rinka bata shawara, musamman a kaina, duba da irin halin da na tsinci kaina a kanta.
Kar ka damu. Insha Allahu zan mata faɗa kuma zan bata shawara din yadda ya dace. Ka yi haƙuri ka ji?
Ina mai godiya sosai a gare ki Yasmin. Baby na, ni zan tafi.
To, sai an jima Basir. Bintu, gaskiya
Ya ma rena min hankali.
Bintu, gaskiya Bintu abin da kike yi ba kya kyautawa. Mutane da yawa masu mutunci suna zuwa gurinki suna son ki, amma sai ki dinga jizga su. Ki yi wa kanki faɗa gaskiya kafin duniya ta miki.
Kin ga Yasmin, ki bar wannan kawai. Akwai abin?
Wallahi babu. Ɗan kaɗan ne ya rage kuma na shanye. Na jiya nema da ya ragu. Kawai ki kwanto kuɗi a cikin jakanki ki zo mu je mu siya a wurin mutumin.
Wallahi kuma yanzu gashi babu isasshen kuɗi.
A jakata yanzu. Amma
Ki gane Bintu, kaina ba caji, empty nake.
Zo ki ci.
Kawai. Je ki na kasa ta bomi ne ai.
Haka wannan mutumin ya zo ya cicci maka mutunci dan yana da kuɗi, kai kuma ka ƙyale shi.
Bacogala kenan. Wannan jabgegen ƙato bacogala, saboda la in ban ƙyale shi ba. So kike in takale shi mu kama kokowa da shi? Ye?
To wai me yasa baka kira ni ba? Da ya gane kuransa.
To ina abin yake ma ya ci jinjiri a ɗauri kashi ko a ɓata igiya. Ni ma ban yi komai da shi ba bacogala. A'a, sai ke za ki taso ki tana ke mai wannan abu. Kina jin muryar ƙato wannan da ake Alhaji Buba ƙato ne Allah.
Au, wato ko ka raina ni kenan ko?
Ah, ni ba ina ki ba bacogala ina.
To in ba abu abin da zan iya yi masa, magana ma jari ce kuma zarar bunu ce. Idan na faɗa masa wata mai ɗaci sai ya yi sati bai yi bacci ba. Me kuma na ajiya zuciya? Ka kwantar da hankalinka dan ya ce mu tashi daga gidan nan. Ba zai zo rana ɗaya ya yi watsi da kayanmu a waje ba.
Bacogala, mutumin arziki shi ne yake wannan amma ba wannan matsiyacin ba. Allah, wancan tsohon gidan nan nasa bacogala. Muna zaune da marigayi Allah. Allahu akbar. Allah ji Allah dungora. Rahama Allah ta je kabar. Ladungu, Allah gafarta miki Ladungu. Allah ya rahamshe ki. Allah ya gama rai da gafara. Allahu akbar. A wancan tsohon gidan katte je ɗebo rintuma rintuma matsiyata ma da kakare macira turke suka zo suka hankaɗa ni suka fita ne suka ce wai rushe gidansa zai yi, zai yi ma ɗansa aure ɗan baba. Ashe matsiyacin ƙarya yake, ba wani aure tashi na yi.
In kuwa ya yi haka zai sha tsinuwan mutanen garin nan.
Wai a banza an girmi sarki Allah. Ai shi zaki a taban je ake dukan bacogala. Alhaji Buba Alƙur'ani da tsinuwar mutane tana tsirowa a jikinsa. Bacogala yanzu da babu masaka tsinke matsiyaci. Har yanzu fa kin ga duk kuɗin nan nasa bai daina ba da kuɗin ruwa ba. Bai Delo tana nan kuwa? Na ji shiru.
Ina nan kuma ina jin ka. Me kuma na yi min tsaki?
A ni ban miki tsaki ba. Wallahi ina ne ina miki tsaki bacogala. Wallahi yarinyar nan ce Alawiya ta faɗo man a rai. Wannan yaro, wannan yaro, wannan yaro ɗan madari, wannan yaro ɗan madari matsiyaci. Allah sai an gama a ranar ni da shi Allah.
Waye kuma ɗan mazari?
Yaron nan ɗan gidan Malam Bello direba mana. Ye? A'a, na ɗauki ya, na rufa masa asiri na aura masa. Wai dai ga dattijan arziki, wai dai in ƙara karrama yaron nan. Na haɗa masa har da kandala. Na ce ga nan ku tafi ita ma. Wai dai ga mai taimako, amma a zo a ce shiru kake je kamar an shuka dusa. Ba za ta yiwu ba.
Ba an ce suna Legas ba?
Allah ba za ta yiwu ba Allah. Amma a zo a ce yarinya satittika ba amo ba labari shiru da sake wala da sake an ba mai kaza kai. Bacogala ko a cikin wannan yan kwanukan ta dan bugo miki waya kin ji.
Kai ka siya min wayar da za ta kira ni? Yarinyar da bata kirawo babanta ba sai ni ƴar kiɗanka na jiyo? Daga baya kenan.
Duba wannan haka.
To. To fa.
Ya gani.
Hai.
To bari ka ga.
A ba zamanin ƙarasa ba shi.
Ina sane wani abin zan kuma nuna ma ina zuwa.
To fa.
Ai abin da yawa ba ɗaya ba ne. To ga wannan. Yanda abin yake tafiya ko?
Haka yadda abubuwa da suke tawakana.
To ai dama na faɗa ma. Wannan kamfen
Na yaƙi da cin hanci da rashawa. Idan muka yi shi ta dandalin sada zumunta, ba ƙaramin tasiri abin zai ba.
Kaga abun fa abun ban mamaki.
Wa'annan gayin fa da suka yi wannan post ɗin, kwana 2 kawai post ɗin nasu yayi. Kwana 2 rak da suka fallasa gwamnati akan aikin makaranta da ce ta ƙarasa ba a ƙarasa ba. Ba shiri gwamnati yan ta jibge kayan aiki tari suna nan, za a ci gaba da aikin.
Kai, gaskiya wannan abin ya yi kyau sosai. Ya yi kyau sosai.
Kuma amma ka san wani abu, ɗaya daga cikin gayin ma fa sai da aka kama shi.
Eh.
Sai da aka kama shi, mutane dai suka ɗan yi ca akan abin, aka ɗan yi ɗauki ba daɗi, kuma dai aka gaba dama sai aka sake shi kawai. Tunda ai ba wani laifi ya aikata ba.
Eh, gaskiya ne. Eh, gaskiya. Kuma dama ai akwai abin la'akari a cikin abin. Ya kamata a ce muna duba da abin da za a yi posting ɗin saboda gudun kar a yaɗa jita-jita a cikin al'umma.
Kuma kaga kada a je a aibata wani ko a ci mutuncin wani. Dole ya kasance ana kula. Gaskiya ne, ya kamata.
To ani dama ka san ni ba ƙin yarda ne da abin ba. To amma dai yanzu kaga ya zama dole mu fara yin wannan abin da wuri, wato nan da wata 6.
A kai ma ka san wata 6 ai yayi nisa. Wa zai tsaya jiran mu har wata 6? Inda aka faro abin na ai a ɗora kar a jira.
Kuma kaga wannan hanyar dai gaskiya ita ta dace dama mu rinka amfani da ita wajen aika saƙo wajen al'umma.
A to ya riga naka. Ai na gaya ma tuntun dama.
Kaga bash, yanzu dai abin da ya kamata mu yi shine gobe zan tsaye da komai nawa, ka gane? Sai mu zo mu yi paperwork, sai mu tsara yadda ayyukan za mu aiwatar da su.
Now you are talking. Yanzu na ji batu.
Yasmin, Bintu ai ba ta tafi makaranta. Ke kuma me da ke da kika tafi makaranta?
Na manta assignment ɗina a gida ne, kuma lecturer ɗin zai karɓa, shi yasa na dawo na ɗauka. Yasmin, mu tafi.
Salamu alaikum. Bello direba. Wato ma yana jina. Ya bulun buku yake an saman. Salamu alaikum Bello direba. Kabiru Makaho ne ya zo, ka fito.
Alaikum salam.
Wa alaikum, ina gajiya. An tashi lafiya?
Alhamdulillah, lafiya lau. Sanin da kai wa nan ɗin Malam Kabiru, Malam Bello ai ya sayar da gidan ya koma wani gidan.
Bawan Allah, Allah sa dai ka san inda ya koma, ba barin garin yayi ba.
Ka san rijiyar burtsatse ta masu sayar da ruwa?
To, bawan Allah, ni da nake dunkun durum, ya za in gane wata rijiyar burtsatse in dai ba dalili te ba, saboda Allah.
To ya dagan kai kaɗai na ai jagoran taka.
Kamawa te bawan Allah. Ni yanzu wannan yarinya ai ba ita nake ba, Allah ba ita Allah ba ta ita nake yi ba. Yarinya da kullum zai ta zalale ta tafi makarantar Islamiyya, ta ne ba ta bijire man, daren da kaga mun fito bara da ita. Allah bawan Allah. An turo ta ta zo ta karɓi kuɗi ne. An koro min ita, to sanin nake samu in dan zame, mu dan fita mu je mu yi barar, ya za a yi?
To a gaskiya dai wannan lokacin ina da nawa uzurin, sai dai in samu yaron da zai raka ka.
To ai haka ma ba laifi ba ne, in an samu yaron ai ka taimaka.
Kai yaro zo.
Ha? Baba Deli, na kwana?
Baba Delu kuma na zama haka? Lafiya lau.
Ya komai da komai kuma baba?
Sai dai godiya, sai hamdala.
Dama Baba Delu wurin Gimbiya na zo, shi ne ko za a ɗan taimaka a faɗa mata.
Gimbiya kuma? Yanzu kai duk maganan nan da ta kewaye garin daɗin kowa baka sani ba?
To Gimbiya dai ta mana nisa, nisan da ba za mu iya tarar da ita ba.
Baba Delu, ban fahimce ki ba. Ban san me kike cewa ba.
Nisa mana, tunda an zama 'yan Legas, wataƙil kai da yake yaro ne ɗan zamani. Ka san yadda kai ka lalubo ta da kayayyakin naku na zamani.
Baba Delu, har yanzu dai ban fahimci me kike cewa ba.
In takaita maka labari, Gimbiya da 'yar uwarta sun fice daga ƙasar nan sun tafi ƙasar waje.
Ƙasar waje kuma?
Ƙasar waje mana, ƙasar Turawa.
To a wani dalili?
Wannan kuma ita za ka yi wa tambaya. Me naka na damuwa haka? Ka kwantar da hankalinka, duk da dai ba da sahalewar mu suka tafi ba. Amma an ce ai kuɗi za su samu, kuɗi masu ɗimbin yawa irin na ƙasar waje.
Baba Delu, na gode.
A'a, bi a hankali.
Yaro, ya na ji ka tsaya? Ko mun zo ƙofar gidan ne?
Eh, mun zo.
To, madalla yaro, ka yi ƙoƙari ka ji? Sannu. Yaro, ina kuɗin da bawan Allah nan ya baka ya ce ladan rakiya ta ne in ka kawo ni? Eh?
Tana aljihuna.
Yawwa! To yaro, kawo ta nan kaji? Eh, sai mu kasafta su gida biyu. Sai ka ɗauka so ɗaya, ni kuma kaso, sai ka ɗauka so ɗaya ka sai alewa. Kaso ɗaya ni kuma sai in sa a taskar bara. Yawwa, ɗan arziki.
To amma ai ni ya bawa.
Oh, ka ji yaro, ikon Allah. To yaro, ƙwara ka zan yi? Kawo sanan magani kaji? Eh. Ɗan miƙo nan yaro. Suna ina? To madalla. Yaro, tun da kai ka san babu wani nauyi a kanka, ka gane? Eh, sai mu raba ta gida biyu, ka gane ko? Ai fan 10 ce ko? Yawwa, ka kai sai in baka kaso ɗaya, ni sai in riƙe kaso ɗaya in sa a taskar bara. Ina fata ka gane. Yawwa. Yaro, wannan nan nawa ne?
₦10 ce.
₦10 ce ko? Yan biyar biyar guda biyu?
Eh.
To kaga da Allah shiga daga nan. Ka kira min Malam Bello, ka ce ana sallama da shi, in ka dawo sai in baka ka je ka sai a ci duniya da tsinke. Ka ji ko? Maza ka shiga. Yawwa. Oh, Allah mai iko, yaran zamani. Zamani ba ka ji magani. Wai yara sun san daɗin kuɗi. La haula wala quwwata illa billahi aliyul azim.
Ya ce gashi nan zuwa.
Yawwa yaro, ka dawo ko? Dan albarka, Allah ya ma albarka, ka ji? Eh, to ungo ko alƙawarin da ne zan cika. Ka sani akwai inda cika alƙawari. Eh, ungo. To ko ɗan rage ɗaya ne, ka san ku yara ku koyi tattali tun kuna ƙanana, ka ji? Eh, wani ta ishe ka sai a ci duniya da tsinke. Yawwa.
Yes.
A'a. Malam Rambo. Gyaran shimfiɗa kake ne?
Wallahi ina gyaran shimfiɗa ne saboda daga zaran mun dawo daga session kaga na huta, ba sai na yi wani aiki ba na.
To kun zo taya ka ne?
Kai, da ka bar shi ai na ma kammala na huta sheka.
Malamin, ya dai? Garin ne ko jikin ne?
Wallahi ban san abin da yake damuna ba, gaba ɗaya sai a hankali.
To gaskiya ya kamata ka je ka ga doctor ko kuma ka jarraba exercise. Ka gane?
Shikenan.
Okay. Let us go. Za mu je ga kansilo. Za ku zauna, bayan kun gama zama kuma za a je a yi muku aski. Kai za a kundumi wannan sumar taka domin ta yi yawa. Kai kuma kwalkwal kwabo za a yi maka. Saboda wannan sumar da ta yi maka. Let us go.
Assalamu alaikum. Ah, Man Kabiru. Assalamu alaikum.
Sallama dai na amsa. Magana ƴata na zo yi. Wa alaikum salam, sai me kuma?
Wace taka?
Alawiya mana.
Yayin da ka bayar da aurenta ga ɗana kuma suna iko? Ya ka zo ka tambaye ta ko an gama ikon nan kusa da abin gana kowa take.
Dan na aurar da ita sun tafi kuma sai in ji abu bulun bukui ye? Yarinya ba amo ba labari, sai dai kullum a riƙa ban wata magana a cikin wata wayar tarho wacce bana ma iya bambance anya ma murya Alawiya ce ko kuma murya wata ce aka samu.
Haba ma Kabiru. Ai tun da ka ji shiru Ai lafiya suke, inda ba lafiya ai za mu ji labari.
Wurin ku kenan, ni kan ina lafiya tunda ban ga 'yata ba kuma ban ji 'yata ba, ba sako ba gaisuwa. Yawwa.
Ai kaji masu zance suna cewa lafiya ce take buya.
Bello direba, to ta baya ta rago. Alawiya dai 'yata ce ne na haifa, kuma wuri na aka zo aka nema. Na kuma ɗauka na bayar. Abinda nake so da ku cikin girma da arziki a fito min da 'yata inganta, in dai ba zuwa aka sayar min da ita ba. Yawwa.
Wai kai malam kai me yasa a koyaushe kake zuwa kai mun shiga hanci da kudindine? Eh? Ya tun farkon neman auren nan kake ta jamhuru ne. Eh? Kai barka jin gaya ma. Wallahi in banda mahaifiyar yarinyar nan Ladungu, wallahi da ba za a yi auren nan ba. Saboda tarbiyyar da ta ba wannan yarinya. Eh, saboda wannan halin naka.
Bello direba, ita kanta marigayiya Ladingo ai ni ne na bata tarbiyyar da ta tarbiyyantar da har kuka gani kuka ce kuna so za ku aura ko? A'a, kun kai kyakkyawan iri. Kuna so ku hada kyakkyawan mu'amala da ni ko kuwa? Aka zo aka nemi auren nan wuri na, na ce na bayar, ni ne mata walitaka na ɗaura na ɗauka na baku. Alƙur'an ku fito man da yata. Yawwa.
Kabiru, Malam Kabiru.
Bello direba.
Wallahi ka kiyaye ni.
Bello direba, alƙur'an ku fito man da yata Allah.
To, shikenan. Bari in buga masa waya in yi so ibata ku magana da ita.
Ka same ta? Ye?
Ina jin waya sa kai take ko kuma ba caji. Amma insha Allahu zan zo har gidanka in buga masa ibata ku magana da ita.
Bello direba, Allah ka je ka goyi bayan ɗanka kun je kun sayar min da ‘yata ko? Yanzu saboda Allah za a ce da ‘yata Alawiya tana nan da duk wannan halin na shiga, ye ga nan abin da zan sa a bakin salati ma ne ma yake faskare ni rashin ta. Ka gani kun zo kuna jawo min jogogo tsiya.
Au. To, amsa ta zo. Ga dai inda zancen yake. Wato ka dogara da ‘yarka ta ciyar da kai, ta shayar da kai, ko?
To koma dai me a fito min da ‘yata Allah, ko kuma in tafi in ɗauki matakin shari'a, ba abin da ya dame ni duk wani abin da ka faɗa.
To ka ga barin gaya ma. Ba kotun garin daɗin kowa ba. Ka tafi kotun duniya. Ka je ka gaya musu cewa an sayar ma da ‘yar ba za a baka ita ba.
Wallahi na dab da haka, ye ka zo ka ga au shiga wato tafiya ma kai ka bani ko to wai bai sani ba. Dan gudun batukin tanki kake aka
Malam lafiya?
Me za a yi surkuntaka irin ta Kabir Makaho?
kore ka saboda kaza ta mutu randa ɗaya ko kuwa
Eh?
To, yau kuma da me ya zo mana da shi?
waye bai sani ba aka ɗauko gwangwaro aka baka nan kai da kana ci sufiya ta.
Wai ki duba wai tsohon kawai tsohon makahon kawai ɗin nan. Wai shi ne yake cewa wai Naziru ya je da sai ko ya je ya sai da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Malam Kabiru, wannan magana a matsayinsa na babba ya fito ya faɗi wannan magana? Gaskiya malam bai kyauta ba.
Wallahi shi yasa tun farko ma ba na son yaron nan ya auri yarinyar nan. Ku ka dage ai.
Gaskiya malam bai kyauta, haƙuri za ka yi. Oh, Malam Kabiru yaushe zai girma?
Yo girma kuma yaushe zai girma? Haba.
Allah ya kyauta. A'a. Yau ka ji wannan, gobe ka ji wannan.
Kun tabbatar dai ba wata matsala ko?
Ba wata matsala malam.
To za ku iya tafiya. Kai Bala, in an jima ka sake dawowa ina neman ka.
To shi kenan, na gode malam. Mun huta.
Ibrahim, ka ƙara ƙiba fa.
Allah malama. Na gode.
Bayan wannan zaman duk za mu je a yi muku aski.
Gaskiya malama, ba na son askin nan.
Ibrahim, yanzu a ce ka koma gida da zama, ya kake tunanin rayuwarka za ta kasance?
Wannan ba wani abin damuwa ba ne ba, normal ne. Tunda yanzu na koyi sana'ar da zan iya kula da kaina da ma 'yan uwana har ma da kakata. Wannan to ba wani abu ba ne ba.
Wato a irin sana'o'in da aka koya muku a nan kenan.
Eh malama.
To, Aminu, ka ji abin da abokinka ya faɗa, kai kuma fa?
Daman ni na riga na iya gyaran waya da kwamfuta, sai dai na samu ƙarin wasu a nan wanda na iya, kamar Cisco da graphics.
Good, amma ya kake ganin mutane za su kalle ka duba da abubuwan da suka faru a baya?
Wannan abu ne da ya riga ya wuce, saboda mun san mun samu horo mai kyau, sannan kuma ni kaina na san na riga na canja.
To madalla, na fuskance ku. Amma ina mai ba ku shawara akan ƙalubalen da za ku fuskanta, ku yi haƙuri da ƙoƙarin fuskantarsa cikin kwanciyar hankali. Babbar shawarata a gare ku ita ce idan kuka samu kanku a waje cikin jama'a, ku zama mutane masu kirki da kyakkyawar mu'amala.
Insha Allah.
To, akwai mai tambaya?
Babu.
To shi kenan, ba mai tambaya, za ku iya tafiya.
Gode.
Yawwa.
Yanzu ba cogala tsakaninki da Allah haka za ki bar yarinyar nan tana fita sakaka har ma ta zo tafi ƙarfin mu ko? Ba cogala, wai kina ina ne?
Gani nan fitowa, ina nan tafi ai.
Amma kika bani sai faman zuba nake kamar 'ya'yan kanyar da ta nuna ta zama baro. A'a. Ina fata duk abin da nake faɗa kina jina.
Kai ka jawo dukkan abin da yarinyar nan Buntalo take aikatawa a gidan nan.
To mene wannan da janyo hakan? Ye?
Madalla, kai fa baka son laifin yarinyar nan ko na sisin kwabo. To ya kake so na yi da kai?
Shikenan, a bar maganar.
Da dai yafi. Bayan ka tsine wa Malam Bello babu gaira babu dalili.
Au, tana ma za ki bullo man? Ye?
To in ban ce haka ba ya kake so in ce?
To ni ba ma wannan din ba. Ba cogala, ni ba abin da ya fi damuna Allah. Irin yadda yaran nan 'yan hijira suka saɗaɗa suka guje suka ba mu Allah ba cogala alƙur'ani. Allah da na san gudu za su da sai mu kama su mu tamki 'yan wofi Allah. Mu sanya su a ɗaki mu samu maza mazan mu kulle su wallahi a cikin ɗakin mu ga yadda za a yi. Kin gani?
Ka ji Malam Kabiru da wani zancen. Da wane idan ni kuma da wace ƙafar? Za mu saka su a cikin ɗaki mu kulle su. Baran ma wannan ƙaramar mai ido a tsakarka.
Allah sarki, wayo Allah. Wala duk tsaye da jaki sai ya ci kara wallahi. Allah, har bi ga ɗan jaki gado ne, wayo Allah ba cogala. Wato ke dai wani lokacin da sai kin yi kwana. Ki zo ki gatsa wa mutum bakan magana, mutum ya rasa inda zai sa kanshi. Allah, in ban da ma Allah ya sanya ni Malam Kabiru, Allah ne ma tsayayye ne. Da tuni kin kashe da sauran rayuwata Allah.
Gatsa magana ko gaskiya?
Ina kike da gaskiya? Gaskiya me kike da ita? In ban da bakan magana buhu buhu, kwando kwando.
Ni ba wannan abin ne ya fi damuna ba.
To me da me ki?
Yadda yaran nan suka ɗauki yaron nan Madu suka danƙa shi a hannun Kyauta Dillaliya, shi ya fi damuna.
To kuma sai me? In ba su kai can ba, wa suke so su ba? Su ɗora musu wannan wahalar.
A nan gidan mana.
Ashe baki da karatun ta natsu? Ye? Muna ta kai wake ta kaya.
Malam Kabiru kenan. Inda sun kawo shi nan gidan, duk inda suka karaɗa za su dawo su same mu. Kuma dukkan abin da suka zo da shi na arziki, ai mu ma ma ɗan dandala ko?
Allahu akbar. Wato wani lokacin bacogala ga ki da muguwar bakan magana, amma lokacin yau sai na mai da ke mikiya mai hangen nesa. Kin ko da an ji hakan Allah. Na ba haka ba.
Aibi, calm down. Ka faɗa min wai me ke faruwa ne?
Haba. Akwai abin da yake faruwa Bashi. Wai ni na zan sa kaina ne wai. Bintu da Antiyana sun saka ni a gaba. Sannan kuma ga Gimbiya ita ma tana bani tata pressure.
Gimbiya kuma? Me ta yi?
Gimbiya ba ta gari. Kuma bata sanar da ni ba. Wai ina amanar take ne? Ina soyayya take tsakaninmu?
Me kake nufi? Kana nufin ta tafi garinsu ne?
Inda garin su ma ta tafi, ai da sauƙi. Za a iya cewa tana gaban iyayenta. Wai ƙasar waje ta tafi ba, kuma da sunan neman kuɗi. Bata ma san da cewa bautar da mutane ake a can ba. Ana wulaƙanta rayuwar mata.
Kash. Amma dai gaskiya wannan abu bai yi daɗi ba. Ko kaɗan.
Gimbiya ta ci amana ta bashi. Ta sa na guji 'yar uwata. Na baɗawa kawuna ƙasa ido. Yanzu da wani ido zan kalli kawuna, musamman ma ya san da cewa ta bar ƙasar nan wai kuma da sunan neman kuɗi.
Hai. Aibi, ina so ka sani, da a ce ta san illar da ke cikin wannan tafiyar, na tabbata ba za ta yi ba.
Ya kake goyon bayanta ne?
Ba mara mata baya nake ba, ina nuna maka rashin sani na mutane akan illar da ke tattare da wannan al'amarin. Shi yasa kullum nake nuna maka ya kamata mu ƙara zage dantse wajen wayarwa da mutane kai akan irin wannan matsala.
Kai! Gimbiya ta ci amana ta bashi. Ba zan sake yarda da wata 'ya mace ba daga yau.
Ni zan tafi lodi, zan tafi yadi. Idan na tara an gama mana lodi, to daga can zan wuce.
Ubangiji Allah ya tsare, Allah Ubangiji ya ba da sa'a.
Ba dai wani abin da kuke buƙata?
A'a, ba komi malam. Komi ka bar mana, sai dai maka fatan Ubangiji Allah ya tsare hanya ya da kai lafiya.
To amin madalla.
Allah ya ba da sa'a.
Ke ko me yake tun safe baki tafi gida ta baki nan gida?
Yaya, na tambaye shi ne zan yi ni kafin wuce.
To Allah ki koma da wuri saboda kiwa mijinki abinci kai je waje ya siya. To masha Allah.
Kenan ya insha Allah. Ka dawo lafiya.
To madalla.
Allah ya ba da sa'a.
Allah ya sa.
To Allah ya tsare, a dawo lafiya.
Amin.
Yaya? Wai kin san maganar nan na ɗazu har yanzu ya tsaya min a rai?
Wace magana fa?
Maganar da makahon nan ya yi mana.
Haba Habiba, ai wannan maganan shirme ne.
Ba shirme ba ne yaya. Ai ke ya kamata a ce kin yi wannan maganar ba shi ba. Yanzu dan Allah ya yaushe rabon da a ce Naziru ya yi miki aiki? Ko kuma dai bayan auren nashi ya taɓa aiko miki da wani abu?
Wa ni? Ai ni in gaya miki rabona da wani abu a hannun Naziru tun lokacin nan da ake zancen aurensa, nan ma bai dan matso auren ba. Amma tun da aka yi aurensa shi kenan.
Kin ji ba? Aiki aka yi wa sharri ba shi ba. Shi da yake magana wai an siyar miki da an siyar masa da ya, to ke aka shanye wa ɗa ba shi ba. Ai Alawiya ta gama da Nazir yaya. Ai in kina son kanki da arziki, ki gaggawa lallai Alawiya ta dagarin daɗin kowa. In ba haka ba, wallahi Naziru sai ya gagare ki.
Ai ni kin sani ne ba na son shiga sirgin auren yaron nan. Tun da aka fara magana auren yaron nan, Habiba, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Hankali na ba a kwance ba. Sai yasa ba na shiga.
To yayi abin da an riga an yi mata jere a garin nan, me amfanin kayan? Ai kawai ta dawo nan ta zauna kusa da ku, kin ga kuma kun huta da baban nan nata ɗan taratsi ya toye ta tayar muku da hankali. Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yar uwa, wannan maganan taki fa da ƙanshin gaskiya. In Allah yadda zai kira ni, in ya kira ni, ni na san abin da zan ce da shi, zan ce ya ɗauko ta su taho. Zan san abin da za a yi.
Ai shi kenan adda. Naziru kam Alawiya timmin be mako sai ku Allah waɗi.
To Allah yarda ke mi to o fiyoni waya mi yeccay mo mi amma o hoccamo ɓe ngara mi yiɗi yi'uki ɓe.
Hello, PSO. Eh, ya kamata ka ƙara so in yi briefing naka saboda ina so zan tafi yanzu. Ok, kana ma kusa kenan, to don Allah ina jira. To thank you. Thank you very much.
Na mati? Ina zuwa. An tsada zuwa.
Yawa Ibrahim. Dama so nake ka je kai min cefane, zan aike ka saboda uncle ɗinka zai dawo da yammacin nan.
Ok, to amma bari in je in ƙarasa dafa taliyar da na ɗaura ta yara, tana kan stove ne.
To, shikenan, kai sauri saboda idan ba a gama girkin nan da wuri ba abin da ya dame ni.
To shikenan, yanzu kuwa insha Allah.
Okay, counselor, kina nan?
Ina nan, ranka ya daɗe.
Zo ki duba mun wannan kaza.
Eh, waɗannan su ne waɗanda na yi screening nasu.
Okay.
Mutum 12 ne za a iya sallama a taƙaice.
Okay.
Amma suna buƙatar surveillance, musamman Aminu Kabiru.
Okay, ina ganin that will not be a problem. Insha Allah that will be taken care of.
Don na lura Aminu yana da zafin rai sosai. Dole ne mu nemi family nasa mu tattauna da su domin su riƙa tausasarsa, jawo shi a jiki da kuma nuna masa ƙauna sosai.
Absolutely, gaskiya ne abin da kika faɗa. Ni kaina na lura da hakan. So ina ganin abin da za a yi, I will assign somebody to take care of that too.
To, ni zan tafi. Na kammala, duk wani report ɗina yana ciki. Kuma duk wani informations da kuke nema akan kowa yana cikin files ɗinsa.
Okay, counselor, thank you very much. Sai in ce sai kin dawo next session ko?
Okay, to thank you.
To madalla.
Bismillahirrahmanirrahim. Hauli fa haka.
Ina kuma zuwa?
To, ban ɗaki zan je. Eh, yawwa.
To, sabon salo kaza ta ji sheƙar dare.
A ko kuma kice sabon salo shafa kwali da taɓarya ba? Ye?
Gani na aiko buta baka ɗauka ba.
Oh, na ɗan shafa ne. Kin san wanda yake a matse wace gala. Eh, miƙo masa hannun.
To.
Yawwa. Yi da jika da Allah.
A kuma da ban tuna maka ba fa.
To ai na ga maki sha'afa ne.
To, gashi.
To, oh. Allahu akbar. Wanda maimakon a kawo masa hannu sai aka kawo kai. Allah sauwaƙe.
To, wannan me na baka in ba shi din ba. Bismillah.
Shayi ya yi daɗi ko?
Wallahi Allah. So,
Rambo. Ibrahim. Wane ka fi so a cikin?
Na fi son Ibrahim mana.
Okay. AK. Aminu. Kai wane ka fi so?
Aminu dai ai ya fi.
So, ba wani abu ne yasa na tara ku a nan ba, kasancewa shi ainihin wannan zaman na musamman ne. Kuma ina ɗauke da wata magana wadda na tabbata za ku ji daɗinta, za ta sa ku farin ciki. Yes. Akwai yiwuwar za a iya sallama ku nan ba da jimawa ba. Kuma babban dalilin da ya sa aka ɗauki wannan mataki ba zai wuce kasancewar mun fahimci akwai sauye-sauye dangane da ɗabi'unku da kuma yadda kuke gudanar da abubuwa.
Yake Rambo! Wayo Allah, Allah na gode ma. Wayo Allah na gode. Wizzy! Bad! Ga
Malam Kabiru, ya na ji shiru, lafiya?
Ka je yar sa ido. Ayyo Allah.
A'udhu billahi.
Wallahi Allah ba ni ba ne. Dan ni ina dawowa ma na zarce kicin domin dafa abinci.
To idan ba kai ba ne waye? Kai fa na tawarantar a cikin gidan nan fa.
Haka ne, ni ne. To amma wallahi zan iya rantse miki ban shiga ɗakin ki ba.
Ka gani ba na son rantsuwarka. Ka riƙe rantsuwarka, ba wanda ya nema auren nan yanzu. Wa alaikum salam.
Wai, gumama.
Yadda ke dan Allah dan annabi, maimakon ki sai ki ɗebo ruwa ki zo ki wanke min. A sai kuma ki kitse ni da baƙaƙen maganganu. Ye, Allah sauke.
Rabani, ina zan iya ɗauka hannuna in sa a wannan kashin mai bala'in ɗoyi haka? Bari dai in je in ɗauko tsintsiyar kwakwa in sa ruwa in dinga sharcewa. Amma shi ma sai na ɗauko ɗan kananzir na ɗan watsa domin hamamin ɗoyin ya ragu.
Wannan mata, wannan mata, wannan mugun hali naki ya ƙare a kanki, ai duk wani da zai sama a haɗa taki a ciki ko.
Gaskiya ni ban shiga ɗakin ki ba. Kuma amma ai ɗazu na ga Binti ta shigo gidan nan. Har nake tambaye ta me ya kata a wannan lokacin. Sai take ce min wai.
Kaga malam. Ni sam yau ba mu haɗu da kai ba. Tunda na sa kafa daga cikin na tafi makaranta, ban dawo ba sai da muka gama lectures.
Binti, yanzu kina nufin na miki ƙarya kenan?
Ƙwarai kuwa.
Ai ka ji bayanin ta yanzu ko? To da wasan yadda? Da kai ko kuma da ita? Ɓarawon banza, ɓarawon wofi.
Bara ce sai na je. Idan ka ji haushi ka fito da kuɗin da ka ɓoye ka siyo mana kayan abinci, ka ga in zan sha'awar fita bara.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Ina gaya maka, ni fa umarni nake baka, ka dawo ka ɗauki allo, ba shawara nake baka ba.
Ina malam, ba zai yiwu ba. Harkar nan ta ba gudu ba ja da ba.